Ana samun waɗanda suke samun ciki, har ma za ka yi tunawa akan samu batu ma na cewa ana zubar da ciki, a ji a jefar da jinjiri haka da sauransu. Karuwan kuma shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi shi ma aka samu sosai a sansanonin gudun hijira.
Yanzu haka, masu kallo, ina sansanin 'yan gudun hijira ɗaya tilo kenan wanda ya rage a nan birnin Maiduguri, wanda gwamnatin jihar Borno ta sha alwashin cewa za a rufe shi kafin shi wa'adin mai girma gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, wa'adin shi ya ƙare, zai rufe wannan sansanin 'yan gudun hijira. To yanzu bari ku ji ma halin da wasu daga cikin 'yan gudun hijira, halin da suke ciki, musamman a wannan camp na Madinatu.
Sunana Adam Alhaji Adam, ni ne sakatare na Madinatu Camp. Mun zo daga yankin Kuka Local Government. Akwai mutanen Cross, Baga, Kukawa da kuma ainihin Bunduram, Doron Baga, Fishdam, Marte, Gambaru, kai muna da yawa. Kowa bai zai ki komawa gida ba, amma muna so in muka koma gida ya zama muna da jari wanda kowa zai koma ko noma ko kiwo ko sana'o'i na mata wanda suke yi irin na kaman aikin da kuka samu suna yi a yanzu.
Sunana Kubura Suleiman daga Baga. Muna shekara 11 kuma an ɗauke mu hannu biyu, kuma mun zo kuma an tarbe mu hannu biyu, kuma ba lahi. Ƙungiyoyi sun iyakacin ƙoƙarin su, kuma gaskiya ba lahi. Mun ji daɗin kuma abin da suke muna, mun ji daɗi. Saboda yanzu gashi ma gwamna ya zo kuma ya ba mu abinci, ya ba mu sutura.
Sunana Dauda Iliya, ni ne mai baiwa gwamnan jihar Borno shawara kan harkokin yaɗa labarai kuma mai magana da yawunsa. Ɗaya daga cikin alkawuran da mai girma gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, ya yi shine tabbatar da tsaro da kuma mai da 'yan gudun hijira zuwa garuruwansu na asali ko kuma inda suka zaɓa. Rayuwan gudun hijira ko kuma rayuwan zama da ake yi a sansanonin gudun hijira ba rayuwa ne da muka saba da shi ba bisa al'adarmu da kuma ɗabi'anmu. Za ka ga tenti ne guda ɗaya da mata da miji da yara dukansu suna zaune a ciki, wanda wannan ya saba bisa al'adarmu. Akan samu taɓarɓarewar tarbiyya sosai a sansanonin gudun hijira. Ana samun waɗanda suke samun ciki, har ma za ka yi tunawa akan samu batu ma na cewa ana zubar da ciki, a ji a jefar da jinjiri haka da sauransu. Karuwan kuma shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi shi ma aka samu sosai a sansanonin gudun hijira, baya ga wasu ɗabi'u haka waɗanda ba su da daɗi. To ci gaba da zama haka, sannan kuma da yawan hayayyafa da ake yi, babu tarbiyya da sauransu, mai girma gwamna ya ga cewa idan ba rufe wannan ba, nan da wasu shekaru wannan wurin zai iya zama annoba. Kusan mutane miliyan 2 ne suke birnin Maiduguri 'yan gudun hijira, yanzu sama da miliyan 1 yanzu ya mai da su zuwa ƙananan hukumomi da kuma yankuna da aka yi. Saboda haka a yanzu sansanin da kawai gwamnati ta san da shi na 'yan gudun hijira birnin Maiduguri guda ɗaya ne kawai, sansanin gudun hijira na Madinatu, duk sauran an rufe.
RFI.